Labaran ƙasa.
Kotu ta dakatar da kwamitocin gwamnatin Kano daga binciken gwamnatin Ganduje. A jihar Sokoto, majalisar dokoki ta yi sammacin kwamishiniyar lafiya. ASUU ta sake fitar da sabuwar barazanar ɗaukar mataki akan gwamnatin tarayya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa. Yau muna Laraba, 7 ga watan Zulƙida, shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 15 ga watan Mayu na 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da labaran. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta bayar da wani sabon umarni da dakatar da ayyukan kwamitocin bincike na shari'a guda biyu da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin binciken gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Idan dai za a iya tuna, a watan da ya gabata ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da kwamitocin shari'a guda biyu na bincike kan almubazzaranci da dukiyar jama'a da rikice-rikicen siyasa da kuma ɓacewar mutane tsakanin 2015 zuwa 2023 a lokacin gwamna Ganduje, wanda yanzu shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Da dai kwamitocin ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf da Faruk Lawan suka fara zama. Umarnin kotun, wanda ya zo bayan buƙatar da Ganduje ya gabatar, ya bayyana sunan alƙalan biyu da ke jagoranta kwamitocin da babban lauyan gwamnatin jihar Kano da hukumar tarawa da kasafta kuɗaɗen shiga da kuma majalisar koli kan harkokin shari'a ta ƙasa a matsayin waɗanda ake ƙara. Gwamnatin jihar Kano ta shigar da kara a gaban kotu kan manajan daraktan gidan talabijin na Abubakar Rimi, Mustapha Adamu Indabawa, da jami'in kula da ma'aikata Ibrahim M. Bello bisa laifuka guda bakwai da suka hada da hada baki da karkatar da kuɗaɗe da dai sauransu. An haɗa takardun tuhumar da ake yi wa mutanen biyu mai kwanan wata 14 ga watan Mayun 2024 tare da jerin shaidu da bayanansu da takaitacciyar hujja da kwafin bayanan waɗanda ake tuhuma da dai sauransu. Hukuncin ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa. Hukumar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ce ta shigar da ƙarar a ƙarƙashin ikon babban lauyan jiha. Hukumar dai ta buƙaci al'amarin na ya biyo bayan wani koke da aka rubuta wa gwamnan jihar akan shugaban gidan talabijin ɗin na Abubakar Rimi, Mustapha Adamu Indabawa. Ƙungiyar Kiristoci a jihar Kaduna ta gudanar da zanga-zangar lumana domin neman a gaggauta sakin Leah Sharibu da sauran ɗaliban makarantar da aka sace kuma har yanzu suke hannun 'yan bindiga da 'yan ta'adda a yankin arewacin ƙasar nan. A yayin zanga-zangar da aka gudanar a cocin ECWA da ke babban birnin jihar Kaduna domin murnar zagayowar ranar haihuwar Leah Sharibu shekara 21. Ƙungiyar ta soki yadda gwamnati ta gaza wajen kuɓutar da 'yan makarantar bayan shekaru 7 da 'yan ta'addan Boko Haram suka yi garkuwa da ita a Yobe. Leah Sharibu da ɗalibai mata sama da 100 na kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnati da ke Dapchi, 'yan ta'addar Boko Haram sun sace su a shekarar 2018. Yayin da aka sako sauran 'yan matan da aka yi garkuwa da su, labarin da Sharibu bai canja ba, domin har yanzu tana hannun waɗanda suka sace ta bayan shekaru 7. Daga jihar Sokoto, majalisar dokokin jihar ta yi sammacin kwamishiniyar lafiya a jihar Hajiya Asabe Balarabe saboda rashin mutunta gayyatar da aka yi mata a baya. Shugaban kwamitin lafiya na majalisar, Alhaji Kabir Dauda ne na jam'iyyar APC, shi ya sanar da ƙudurin bayan ganawa da ɗan kwangilar da ke kula da aikin asibitin Premier Binji da babban daraktan asibitin kashi na Wamako. Kwamitin da ya gayyaci waɗannan jami'ai ne bayan gano wasu kurakurai a yayin ziyarar sa ido a ranar 7 ga watan Mayu. Dauda ya nuna rashin jin daɗinsa cewa duk da gayyata guda biyu da kwamitin ya yi, kwamishiniyar ta gaza ba da ansa a rubuce ko kuma ta aika da wani wakili. Asusun tallafa manyan makarantu TETFund ya ce ya ware naira biliyan 1 don gina ɗakunan kwanan ɗalibai a makarantu 12 a ƙarƙashin shirin asusun na shekarar 2024. Sakataren zartarwa na asusun, Sonny Echono, ne ya bayyana hakan a wani taron bita na yini ɗaya a Abuja ranar Talata. Echono ya ce makarantu 12 da suka haɗar da jami'o'i shida da kwalejojin fasaha guda uku da kwalejojin ilimi uku an zaɓo su domin cin gajiyar kuɗaɗen da aka ware naira biliyan 1.
Ya ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne tare da haɗin gwiwar ɓangarori masu zaman kansu domin gina ɗakunan kwanan ɗalibai. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. To barkanmu da dawowa. Majalisar Zartarwa ta Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da su magance duk wata matsala da ƙungiyar ke fuskanta. Shugaban ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke ne ya bayyana hakan Abuja yayin da yake zanta da manema labarai kan sakamakon taron ASUU da aka gudanar a Jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ile Ife tsakanin 11 zuwa 12 ga wannan watan. Osodeke ya ce ƙungiyar ta yi watsi da duk wasu matakan saba ka'idoji a jami'o'i da kuma cin zarafin da ake yi wa makarantun gwamnati. Ya ce ƙungiyar ta lura da yadda ake ci gaba da kawo cikas ga jami'o'in gwamnati, yana mai cewa ƙungiyar za ta sake ganawa bayan mako 2 daga ranar taron don duba al'amarin tare da ɗaukar kwakwaran mataki. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'a da sauran makarantun gaba da sakandare a ƙasar nan JAMB ta fitar da ƙarin sakamakon jarabawar UTME ga mutane 36,540 waɗanda a baya aka riƙe sakamakon saboda sakamakon gudanar da bincike. Hakan na zuwa ne bayan ga sakamakon 531 da aka fitar a makon da ya gabata, wanda ya kawo jimillar sakamakon da aka fitar zuwa 1,879,437. Mai magana da yawon hukumar ta JAMB Dr. Fabian Benjamin ne ya bai sanar da hakan da yammacin jiya Talata. Ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan wasu da aka samu da hannu a duk wani rashin da'a na jarabawa, domin hukumar za ta duba dukkan faifan na'urar ɗaukar hoto na CCTV da aka sanya a dukkanin cibiyoyinta da aka amince da su domin sanin laifin da aka aikata ko aka san haka. Ya kara da cewa ƙarshen wannan aiki hukumar za ta fitar da sakamakon binciken da ta gudanar. Daraktan yaɗa labarai na sharkwatar tsaro ta ƙasa Edward Buba ya ce an kashe sojoji huɗu a ranar Lahadi a wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai musu a jihar Zamfara. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, Buba ya ce sojojin sun yi karo da 'yan ta'addan kwanton ɓauna guda biyu a ƙauyen Kuran Mota da kuma kan hanyar Algere da ke zuwa unguwar 'Yar Malam a jihar ta Zamfara. Buba ya ce sojoji uku kuma sun samu raunuka a harin na kwanton ɓauna. A ce sojojin sun yi nasarar kashe wasu daga cikin 'yan ta'adda, inda ya ƙara da cewa rundunar sojin sama ta tallafa wa dakarun a yayin farmakin. Hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja ta tabbatar wa maniyatan da suka shirya zuwa aikin hajjin shekarar 2024 cewa za su samu cikakkiyar walwala a ƙasa mai tsarki. Karamin ministar babban birnin tarayya Dr. Mariya Mahmud Bunkure ta ba da wannan tabbacin a lokacin da take bankwana da maniyatan da suka shirya a sansanin alhazai na Abuja ranar Talata. A yau Laraba 15 ga watan Mayu ne ake sa ran hukumar alhazai ta Najeriya za ta fara jigilar maniyatanta ta jirgin sama zuwa ƙasar Saudiya. Mahmud ta ce hukumar kula da jin daɗin alhazai ta Abuja ta ɗauki matakan da suka dace don ganin an samar da walwala ga maniyatanta har a kammala ibadar. Ta bayyana ƙwarin gwiwar cewa aikin hajjin shekarar 2024 zai fi na baya ga maniyatan na Abuja. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin misallama ga muhimman kanun su. A cikin labaran kun ji cewa kotu ta dakatar da kwamitocin gwamnatin Kano daga binciken gwamnatin Ganduje. A jihar Sokoto majalisar dokoki ta yi sammacin kwamishiniyar lafiya. ASUU ta sake fitar da sabuwar barazanar ɗaukar mataki akan gwamnatin tarayya. Karin maganarmu na yau na cewa idan daɗi bai kashe cokali ba, wahala ba ta kashe gatari ba. Idan daɗi bai kashe cokali ba, wahala ba ta kashe gatari ba shine karin maganar muna wannan rana. A madadin Nura Haruna Mudini, Fatima Binta Muhammad nake si anjima idan Allah ya kai mu.